Jama'a, assalamu alaikum. Yan uwa, daga cikin alamomi na shiga aljani jikin mutum, namiji ko mace, shine idan kasuwanci kake yi, kaga kowa yana samu, kowa zai zuba uwar jari ga ta an sa za a samu har bayan shekara a ƙirga a ba da zakka, amma kai ka rasa yaya ake kake yi, na kuɗin suke, na ribar, baka san yadda abun yake ba. Shi yasa Shehu Imam Al-Ghazali yake cewa yana daga cikin shaidanin jinnu masu raba harkar sana'a ta mutum, su lalata masa, su jefo asara, su kori mutane abokan hulɗa da shi. Daga cikin alamomi akwai kuma jinnu waɗanda suke sa mace firgici, su dinka sa ta damuwa, su dinka sa ta firgita, su dinka sa ta hankalinta ya guce, ta dinka mummunan mafarki, ta dinka mafarkin ma ta kashe wani, ko ta mafarkin ta yanka wani, ko ta mafarkin ma gata ma wai tana ganin tana ta mutu, ko kuma ta yi ga makabarta ma. Wannan shine suka ce a jinil maqabir, in ji malamai na maganunuwa. Yan uwa, daga cikin alamomi na shafa aljani fa akwai wanda za su sama mugun kokwanto. Kokwanto fa, kaga mutum yayi alwala bai ba, ya kuma yi ya ce ba te ba, sai ya fito daga ban ɗaki ce ai ban wanke nan ba. Wallahi wani bawan Allah yake ce mun sai ya shiga ban ɗaki yayi alwala, kafin ai sallah asuba ya alwala ta fi guda 30, amma fito daga sallah asuba bai gama ba. Yan uwa, kokwanto aka sa masa. Wani a duk sallan ma kokwanton ma ya zama masa masifa, ba yanda zai yi. Akwai wani hafizin Qur'ani ya ce tunda kokwanton ne ya kama ni, idan na daina rubuta Qur'ani, ina ganin na haddace kuma ban haddace ba. Yan uwa, a same mu a 070 39 5551, sai kun zo.